أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu daman dawowa akan wannan barnamish a nan gidan radiyon Niya FM, wanda yau ya yi daidai da ranar Asabar, 2 ga watan Nuwambar, miladiya ta 2019. Da fatan Allah subhanahu wata'ala yi muna jagora. Kuma ya zama zama na biyu, zama na uku afwan, a karatun da muka soma mai taken Ummahatul Mu'minin, lahanul qawli fi ma'na ummahatul mu'minin, wanda a cikin wannan karatu muna so mu sallada haske domin mu gane ma'anan ambaton matattakin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya kira su da ummahatul mu'minin, wanda mun yi karatu kaman biyu, wannan zama ne na uku, wanda bayan da muka tabbatar da sirri ko abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su, ya kira su da ummahatul mu'minin, shine akan cewa matan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, muminai ba za su aure su ba a bayan manzon Allah. Ba yana nufin mujarradin wadda ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta yi zarra da imani ba ne ake nufin ta yi zarra da imani, cewa duk wanda yake mai imani to ita ta fi shi imani o shi ta imani, ba haka ake nufi ba. Wanda karatun ya biya har inda muka yi magana akan matattakin da annabi rahama ya saka da waɗanda suka yi ridda da waɗanda kuma suka yi aure a bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan Allah ya hana su yi aure. Allah ya saukan da ayoyi da ke magana akan ummahatul mu'minin a cikin Alƙur'ani. Muka yi tatsarruk akan cewa waɗanda suka ɗame karensu a rana suka ce ta ƙaƙa ne Allah subhanahu wata'ala, ta ƙaƙa za a yi naƙad na matan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alhali a ce Allah ya kasa sama ma annabinsa mata ta gari. Wannan ya samu ka tisgo musu da shubahan in al'amari haka ne, to me yasa suka ce annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, wa iyaz billah, bai samu iyaye ba, tunda iyayensa sun yi itikadi da iyayen annabi rahama ‘yan wuta ne? A nan ne lokaci ya ƙure muna a satin da ya gabata cewa da gaske waɗannan da ke Mazurai akan cewa an rena ummahatul mu'minin, iyaye, uwayen muminai, cewa ana faɗan ana naƙarɗinsu, to hakan ya nuna kenan Allah bai zaɓa wa annabi mata ta gari ba. Muka ce musu suna faɗa kuma a gunsu iyayen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gunsu ‘yan wuta ne. Ni ko na san cewa uwa ta hi mata. Inda wani mai tsegumi zai yi tsegumi akan cewa mi yasa Allah bai zaɓa ma annabi mata ta gari ba, to ina ganin inda ya fi kyau ya yi tsegumi shi ne ya yi tsegumi akan mi yasa Allah bai zaɓa ma manzan Allah irin waɗannan iyaye ba waɗanda kowa yake buƙata. Wasu suna muna inkarin cewa a ina ne suka za'a masu al-mukhalifun cewa uwayen manzan Allah in wuta ne. Idan muka koma a cikin Muslim a juz'i na 2 shafin takarda na 65, babu isti'zanin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu ista'azana, babe na ista'azana nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izinin Allah akan ziyaran kabarin mahaifiyansa. Bari mu ji abin da suka faɗa a kai don mu gane wa'annan mutanen sun gama rugurguza duk wata daraja da karama da karamci na annabin rahama, amma sun dawo suna tarmim na ƙima da darajar matan annabi da kuma sahabban annabi. Ga ruwayan kama haka a cikin Muslim, littafi mai daraja ta biyu a duniyan ruwa'i na al-mukhalifun. Yace haddathana Yahya bin Ayuba wa Muhammad bin Abdullah wal lafzu li Yahya. Wannan ruwayan Yahya bin Ayuba ya ba da labari da Muhammadu bin Abbas, amma lafazin da za su faɗa ce na Yahya ne. Qala sun ce حدثنا مروان بن معاوية عن يزيد يعني ابن كيسانة عن أبي حازم عن أبي هريرة دقا أبو هريرة قال أبو هريرة ياتي قال رسول الله من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي استأذنت ربي، na nemi izini ga mai renona an astaghfira li ummi, in nema ma mahaifiyata gafara, falam ya azan li, Allah bai mini izini ba. Subhanallah. Ista'azantu rabbi. A wannan ruwaya Abu Hurairah ke cewa Annabi Rahama ya ce na nemi izinin Allah na nemi izinin mai renona, ina so in nema ma mahaifiyata gafara, falam ya azan li, Allah bai mini izini ba. Wasta'zantuhu, na nemi izini ga Allah subhanahu wata'ala an azura qabraha, in ziyarci kabarin mahaifiyata, fa azina li, Allah ya mini izini. Menene Abu Huraira yake nufi da cewa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nemi izini ga Allah akan ya nema ma mahaifiyarsa gafara, Allah bai masa izini ba? Wannan na faɗa muku a cikin Muslim juz'i na 3 shafin takarda na 55 na 65, babu ista'azana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alihi rabbahu. To inda za mu gane hadarin hutsura in wannan magana na Abu Huraira wadda Muslim ya ruwaita, wadda kuka yadda akan ingantaccen ruwaya ce, cewa annabi ya nemi Allah akan ya nema ma masa gafara, Allah bai yadda ba, amma ya nemi izinin ya ziyarce ta, Allah ya mai izini. Hakan zai warware gare mu mu gane manufan abin da ake nufi da wannan. Idan muka koma a cikin suratul Tauba al-Fadhiha a aya na 113, Allah subhanahu wata'ala ce, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ce baya kamata ga annabi. Ma kana lin nabi, ba zai yi ba ga annabi ko baya kamata ga annabi, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, an yastaghfiru, su dinga neman gafara, lil mushrikina, ga waɗanda suke mushrikai, walau kanu ulil qurba, ko da ma'abuta kusaci ne gare su, min ba'di, bayan, min ba'di ma tabayyana, bayan ya bayyana, lahum, gare su, annahum, su wa'annan, ashabul jahim, yan wuta ne. Ashe a surati Tauba aya na 113 Allah ya ce bai ya kamata ga annabi da waɗanda suka yi imani da Allah su dinga neman gafara ga waɗanda suke mushrikai ne, ko da ko waɗannan ma'abota kusaci ne gare su, bayan ya bayyana gare su waɗannan ɗin ashabul jahim ‘yan wuta ne, suna wutan jahannama. Izan ruwayan Abu Huraira a nan, wadda Muslim ya yi a juz'i na 3 shafin takarda na 65, cewa annabi rahama ya ce ista'azantu rabbi, na nemi mai reno na izini, an astaghfira li ummi, in nemi gafara ga mahaifiyata, falam ya'zan li, Allah bai yadda ba, bai min izini ba. Rashin bashi izini a nan, abin da babu da nake nuni ga wannan ruwaya shine mahaifiyar annabi rahama Amina salamullahi alaiha yana itibarin ta mushrika ce, shine abin da yake nufi a nan. Domin da ba suna itibarin mahaifiyar annabi ba mushrika ce, wa iyazan billah, ba yadda za a yi yayi ruwayan cewa annabin rahama ya nemi Allah izini akan ya nema ma mahaifiyarsa gafara, Allah bai yadda ba, domin mun san waɗanda aka hana annabi ya nema musu gafara su ne mushrikai. A bisa ga ayan da ta zo a suratul Tauba aya na 113, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Izan wannan ruwaya wadda Aba Huraira ya kawo a nan, Muslim ya ruwaice ta, suka sahaha ta, suka inganta, tana nuni mahaifiyar annabi rahama mushrika ce a gunsu. Inda akwai inda ya kamata a zaɓa ma Allah wani abu, a zaɓa ma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam abu mai kima, to me yasa ba ku ce Allah bai zaɓa ma manzon Allah mahaifiya ba, kuka dawo kuna maganan mata? Wannan uwar annabi, maman annabi rahama ce sallallahu alaihi wasallam wa alihi, bata sha ba a alƙaluman ku. Maluman ku sun yi jarhinta, sun nuna ta a matsayin wadda za ta je take jahannama. Idan haka Allah bai yadda annabi ya nema mata gafara ba. Amma kuka dawo kuna sukan mu cewa ba ma son manzon Allah dan muna naƙadin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To mun yadda mun sallama ma jidali, muna naƙadin matan manzon Allah ummahatul mu'minin. Ko kuna jarh, kuna naƙadin iyayen annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Da wannan naƙadin matar manzon Allah da naƙadin mahaifiyar manzon Allah, wa yafi girma a gun Allah da manzon Allah? Idan har da gaske kake yi kana son Allah da manzon Allah, idan har abin aibi ne annabi ya zan matansa ba na gari ba ne, to inda aibin zai fi girma a wajen uwa. Ya aka kuka yi jur'a kuka kai iyayen annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wuta, sadda kuka dawo kuna kariyan sahabban annabi rahama da matan annabi rahama? Wannan al'amari ne mai ban mamaki. Kafin mu wuce wurin, dan mu ƙara tabbatar da cewa da gaske al-mukhalifun sun kai iyayen annabi rahama wuta sadda suke kare matan manzon Allah da abokan manzon Allah. Mu koma har yau a cikin Muslim, a juz'i na 1 shafin takarda na 132 daga ƙasan shafi zuwa shafin takarda na 133 daga saman shafi, inda yake cewa haddasana Abubakar bin Abi Shayba, haddasana Affanu, haddasana Hammad bin Salama an Sabitin an Anas anna rajulan qala ya Rasulullah. Ruwayan daga Anas bin Malik ya ce wani mutum ya ce ya manzan Allah, Aina abi, ina babana, ina babana? Qala fin nar, sai annabi ya ce babanka yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da manzon Allah ya juya ya bada baya, lokacin da mai tambaya ya juya ya bada baya, da ahu, sai annabi ya kira wannan mutum a Muslim. Faqala, sai annabi ya ce inna abi, lalle babana, wa abaka, da babanka, finnar, suna wuta. Ruwaya ce mu'tabira ingatatta, wadda mu a wannan ruwaya a gunmu, a bar maganan Anas ɗan Malik, a bar maganan wa Muslim, a bar maganan Abubakar bin Abi Shaiba, da Affanu, da Hammadu ɗan Salama, da Anas ɗan Maliki, da alƙalamin da ya rubuta, da tawadan da ta zana, da takardan da hannun, wala da ƙarya suke yi. Wallahi ba yadda za a yi a shafa a lalaba uban kowa aljanna, baban manzan Allah wuta. Wallahi ba yadda za a yi a shafa a lalaba uwa kowa aljanna, mamar manzan Allah a wuta. Wannan shi aikin banza. Ina gatancin annabin rahama? Idan da gaske kuna son manzan Allah, me yasa kuka yadda iyayen annabi ƴan wuta ne, sai kuke turjiya akan sabon manzan Allah da iyayen da matan manzan Allah? Wannan ya nuna muna magana ne na siyasa na Banu Umayya, laisa illa. Wa'annan aznab ne na Banu Umayya, ba hakikanin manzan Allah suke karewa ba da matan manzan Allah. A'a, ni a iya sani na, uwaye sun fi uwar mutum, uwa ta fi mata, uba ya fi aboki. To amma in kuna da ruwaya da kuka ce ingatatta ce, kuka inganta ta, wadda zahirin ruwayan nan ƙarara a Muslim, juz'i na 1, shafin takarda na 132 zuwa 133, ƙarara ya nuna mahaifin annabin rahama wuta zai je. Sannan in mu koma har yau a Muslim, juz'i na 3, shafin takarda na 65, ya nuna annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya nemi izini akan ya nema ma mahaifiyarsa gafara. Kuka ce Allah bai yarda ba, Allah bai bashi izini ba. Cewa Allah bai bashi izinin ya nema ma mashi gafara ba, ramzi ne ko nuni ne ko ta'arini ne ga cewa ita kuna itibarin ta ba za ta shiga aljanna ba, mushrika ce, dan Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushriki. Baya kamata ga manzan, ga annabi da wanda suka yi imani da Allah su nemi gafarawa mushrikai. Kenan abinda asirrin da yasa aka hana shi a wannan ruwaya ta Muslim, kuna itibarin Amina salamullahi alaiha mushrika ce. Wannan shine kasassaban da al-mukhalifuna suka yi. Amma a lokacin da suke zargin cewa mu ba mu yadda, muna cewa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah bai zaɓa mai mata ba. Muna da dama mu ma mu faɗa muku da irin yaren da kuka faɗa, da harshen da kuka faɗa, la da alƙalamin da kuka rubuta, mu ce koma kuna tunanin Allah bai zaɓa ma annabi rahama iyaye na gari ba. In ka ce mini a'a, to ni ma a'a. Mujarradin naqatin ummahatul mu'minin ba dalili bane akan bana son annabin rahama. Dan Allah yayi naqatin su a cikin Alqur'ani da zamu je akan wayannan ayoyi, mu ƴaƴan dalili ne. Inda zamu gane cewa wannan suka ne ga hadra ɗin annabi rahama. Bayan da Abu Huraira yayi wannan ruwaya da ya kai Amina ko ya mushrikantar da Amina, ya nuna ta a matsayin wadda Allah bai yadda annabi ya nema mata gafara ba. Abu Huraira bayan da ya yi wannan, amma shi sai ya baibayo ta bayan fage ya kai uwa ta aljanna. Bari in baku misali. Ku koma a cikin Muslim har yau, mujalladi na 4, juz'i na 7, shafin takarda na 165 daga ƙasan shafi. Yace haddathana Amru an-Naqid, haddathana Umar bin Yunus al-Yamami, حدثنا الإكرمة بن عمار عن أبي كثير يزيد بن عبد الرحمن حدثني أبو هريرة قال أبو هريرة يروى yana cewa kuntu ad'u ummi ila al-islam, na kasance ina kiran uwata zuwa musulunci, wa iya halin da mushrikatin take mushrika inji Abu Huraira. Fa da'awtu yawman, wata rana sai ni kirayi uwata, fa asma'atni, Ta jiyan da ni fi rasulillah, a cikin sha'anin manzon Allah, ma akrahu, abin da bana so in ji. Fa ataitu rasulullah, sai ni zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wa ana abki, ina kuka, halin da nake kuka. Qultu, nace, ya rasulullah, ya manzon Allah, inni kuntu ad'u ummi ila al-islam, na kasance ina kiran uwata zuwa musulunci, fa ta'aba alayya, tana kiyamin. Fa da autu al yawma, yau na kiraye ta ta musulunta, fa asma'atni fika ma akrahu, ta ji yadda ni wata magana a sha'aninka abin da bana so in ji. Fada'ullaha, ya manza Allah, roƙa mata Allah an yi hadiya, roƙi Allah an yi hadiya umma Abi Hurairata, roƙi Allah ya shirye da Abu Huraira. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ihdi umma Abi Hurairata, ya Allah ka shirya uwar Abu Huraira. Fa kharajtu, nihita mustabshiran, ya ce ina mai bushara bi
الوقت زحل.
Da da'awar annabin Allah cewa annabi rahama yayi mahaifiyata addu'a. Falamma ji'tu, lokacin da nazo, fasirtu ila albab, nazo gun ƙofa, fa iza huwa mujafun, fa sami'tu ummi hashhata qadamayya, kofan yana rufe, sai mahaifiyata ta ji tafiyan dugadugaina. Fa qala, tace, makanak, tsaya ya Aba Huraira. Wa sami'tu khatkhadatul ma', hatkhadatul ma'a, naji motsin ruwa. Qala Aba Huraira ya ce, fagatasalat, sai ta yi wanka, ma'ana uwa Abu Huraira ta yi wanka, wa labisat, tassa dir'aha, riganta, wa ajilat, ta yi gaggawa, an himariha, daga mayahinta, fa fatahatil baba, ta buɗe ƙofa. Summa qala, sai ta ce, ya Aba Huraira, ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga nan uwa Aba Huraira ta shirya da addu'an manzon Allah. Farajatu ila rasulillah, na koma gun manzon Allah, fa ataituhu, in nazo masa, wa ana abki, ina kuka, min alfarhi, dan murna. Qala, yace, qultu ya rasulullah, nace ya manzon Allah, abshir, ina ibshara, ka ji sajaba Allahu da'awataka, lalle Allah ya karɓi addu'anka, wa hada umma Abi Huraira, Allah ya shirye da Abu Huraira. Fa hamidallah, annabi yabi Allah, wa asana, yabo alaihi, akan Allah. Wa qala khaira, ya faɗi alkhairi. Qala Abu Huraira ce, qultu, sai nace, ya rasulullah, ya manzo Allah, ga wata, ud'u Allah, roki Allah, an yuhibbani, an yuhabbibani, ya so yadda ni, Allah ya so yadda ni wa ummi, da uwata, ila ibadihi almu'minina, ga bayu ne na gargaru mu'minai, wa yuhibbahum, kuma ya so yadda su, ilaina, gare mu. Qala, yace, fa qala rasulullah, yace har yau annabi ya ƙara yi mai addu'a, yace, Allahumma habbib ubaidaka hadha, yace ya Allah ka so yadda bayunka wa'annan, ya'ani Aba Hurairah, Aba Hurairah wa ummuhu, da uwarsa. Allah ka so yadda wa'annan, ila ibadika, zuwa ga bayunka, almu'minina, mu'minai. Allah, fama khuliqa mu'minun, Abu Hurairah ba a halicci wani mumini ba duniya, yasma'u bi, da zai ji daga garan, wala yarani, bai ganni ba, illa ahabbani, fa sai ya so ni. Anan bayan da Abu Huraira yiwo mana ruwaya a cikin Muslim a juz'i na 3, shafin takarda na 65, ya kai uwar manzon Allah jahannama, ya nuna muna mushrika ce, Allah bai yarda a riba magafara ba. Amma Abu Huraira ya dawo, shi ya yi ruwaya ya kai oshi aljanna, wai annabi ya ma addu'a Allah shiryar da ita. Billahi alaikum, wannan ba aikin banza bane? Annabi ya kasa wa mamarsa addu'a Allah ya hane sa, ya sa uwa Abu Hurairah ta shiga aljanna. A yanzu a bisa mukhalifun, uwa Abu Hurairah ya aljanna ce, amma maman manzon Allah Amina salamullahi alaiha ita wuta za ta je. Tilka idan qismatun dhifa. Wannan shine mummunan rabo. Lokacin da Abu Hurairah yi ruwaya yace muna mamar annabi Allah bai yadda annabi ya nema mata gafara ba dan mushrika ce kenan. Amma shi ya saka yace annabi yayi addu'a Allah ya shiryar da uwarsa, da ka uwarsa shi aljanna ce. A gab da sadda kuke itiqadin mamar annabi da ingantattar wayan ku yar wuta ce. Kaga inda son annabi kuke yi na kare matan annabi, da ku zo ku kare uwayen manzon Allah kafin ku kare matan manzon Allah.
Ku zo ku kare baban manzon Allah Abdullah salamullahi alaihi kafin ku kare wa sahabban manzon Allah, dan bana bukatan aljannan da babu Abdullahi a ciki. Na'am. Wallahi bana bukatan aljannan da babu Amina maman manzon Allah, a wannan aljanna bana buƙata, kada Allah ya saka ni. Allah ya shaida, mala'iku Allah ya shaida, bana bukatan wannan aljanna. Aljanna da aka kwaɗayi a cikinta ba Amina maman manzon Allah bana so. To wayannan mutanen da ke kowa a kanmu suna dajja su iyayen annabi a gunsu duka da ingantaccen ruwaya sun kai su jahannama. Amma ka ji ba Abu Hurairah bai yadda da wannan ba, bayan da ya kai mama annabi wuta, ya kai tashi aljanna, ya koma dawowa ya daidaita kansa da Imam Ali da Abi Talib, saboda annabin rahama ya zo. Akwai ruwaya a Muslim ɗin nan da nake magana a kansa a Fada'il Quraish, inda manzon Allah ya ce wa Imamu Ali la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa al-munafiq. Ali ba mai son ka sai mu'mini, Ali ba mai kin ka sai munafiki. Amma kuma ya dawo ya jehi tsuntsu bi da dutse guda, bayan ya kai mamarsa aljanna kuma ya dawo ya sa ya mai da kansa a matsayin Ali dan Abi Talib. Ba mai son Abu Huraira sai mumini, ba mai kin Abu Huraira sai munafiki. Shine ma'anan wannan addu'an da ta annabi ya mai cewa Allahumma habbib ubaidaka hadha, ya'ni Aba Hurairata wa ummuhu. Wanda ya ƙara mana bayani ya ce babu wani mumini, fama khuliqa mu'minun, Abu Hurairah ba a halicci wani mumini ba yasma'u bi da zai ji daga gare ni ya ji hadisi na, wala yarani bai gani na bai gani ba, illa ahabbani fa sai ya so ni. Dan me? Annabi yayi addu'a Allah ya sa son Abu Hurairah da uwar Abu Hurairah a zukatan kowane mumini. Mu kiyaye ba dutse bi Abu Hurairah je ba da tsuntsu biyar je ba da dutse ɗaya ya kai uwansa aljanna, ya kuma mai da kansa ɗaya da Imamu Ali. Ba mai son sa sai mumini, ba mai kin Abu Hurairah sai munafiki. Dab da sadda yiwo mana ruwa ya kai maman manzo Allah jahannama. Idan da gaske kuke yi kuna son annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, billahi alaikum, me yasa kuka yi wannan ruwayan kuka inganta ta cewa uwayen manzon Allah ba muminai ba ne, cewa uwayen annabi rahama ba muminai ba ne, cewa ƴan wuta ne? Me yasa kuka yi da wannan idan ba kwa inda gaske kuna son manzon Allah? Ta ƙaƙa za ku je ku kai mahaifiyar annabi wuta ku dawo kuna faɗa akan matan manzon Allah? Ya za ku kai baban annabin rahama wuta ku dawo kuna faɗa akan sabon manzon Allah, kuma ku ce kun bi kowa ƙaunar manzon Allah? La wallah, ba za ka ji kunya baran kiyama kana itikadi da cewa kana son manzon Allah fiye da komai, ka ce wai wani nasi da wani rubuce rubuta ma wai shi Muslim ya ja hannunka zuwa ga yadda da Abdullahi dan wuta ne salamullahi alaihi, ko cewa Amina mushrika ce salamullahi alaiha. A dab da kuke yaƙan mu da cewa mun ce Allah bai zaɓa ma annabi mata na gargaro ba, to uwaye fa su ko da a baka uwaye na gargaro da a baka mata na gargaro waye fi? Me amfanin matan da za a baka na ƙwarai baka da iyaye na gari? Wannan shine rumin ɗon yan bori. Tana abin da suka tafi a kai a bisa ga wannan ya nuna muna tabbas war Abu Huraira ta fi mutunci da karamci gun Allah subhanahu wataala a gunsu daga Amina mahaifiyar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya nuna muna da gaske waɗannan mutane suna kuwa ne kawai, amma maganan cewa suna ihtirami suna karrama annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba haka ba ne. Su azanabu ɗin Banu Umayya ne, suna karya kadari da daraja ɗin manzon Allah da manzala sallallahu alaihi ya tsinewa da yawa yawa daga cikin Banu Umayya, sai suka mai da dutse inda ya fito, suka dawo suka yi wa'annan ruwayoyi. In ya tsine ma iyayensu to su ma uwayensa suka kai uwayensu jahannama da su Abu Talib. Duk ta wannan fuska ne aka ce mushrikai ne, domin laifin Abu Talib ya aibi Ali dan Abi Talib alaihi salam. Me ya tsammanin ka idan an shekara 80 a duniyar musulunci ana bacin Ali dan Abi Talib, ana bacin Fatima da Hassan da Husaini, ya Abu Talib zai sha? A'a, Abu Talib mu'mini ne. Amma in kun ce nasi ya kai kuka gano mushriki ne, mu ma wanda muka ce munafukai ne, nasi ya ja mun gano munafukai ne. Nasin nan da ya ja ku kuke faɗa a ko'ina cewa Abu Talib mushriki ne, shi ne ja hannu muka faɗa muku waɗannan munafukai ne. Laysa illa. Tunda magana ce ta nasi, ka gani ka karanta, ni ma na gani na karanta.
Idan mun kuma suka kawo dalilansu wa'inda suke hana cewa dan me za a yi naƙad ɗin matan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, alhali Allah yana cewa al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Shi Allah subhanahu wataala ce ƙazantattun mata sun tabbata ne ga ƙazantattun mazaje, ƙazantattun mazaje su ne na ƙazantattun mataye, kyawawan mataye su ne na kyawawan mazaje, kyawawan mazaje su ne na kyawawan mataye. Suka ce wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya saukan da ita ne akan ummahatul mu'minin. Muka ce musu a'a, mu ba ma kyashi, ba ma gone. Allah subhanahu wata'ala zuba falala da baiwa da manƙabobi ga duk wasu bayan Allah, dan taskar Allah ce ba ta karewa. Amma abin da muke kira, a kiri komi da sunansa, a bar abu a muhallinsa. Ita wannan aya ba ita ke nuna cewa a kuskure ne a ce annabi ya aure matan da ba ta gari ba, ba shi ba ne. Wannan aya ba ta nufin haka. Kuma wannan aya ba ta karantar da abin da ku tafi a kansa akan ummahatul mu'minin a cikin littafanku, ba ku ka faɗa mana ba. Dan mene a yau da kuke yakan mu kuka juya alƙalumma, kuke juya haqa'iq na abubuwa, wanda wannan ma suke kafa hujja da shi akan aya ce da Allah ya barantar da Aisha? Muka ce to ai magana na yi ma Aisha kazafi mu gare ku muka ji, mu ba mu faɗi wannan ba, ku kuka faɗa ko ita ta faɗa ma kanta. Mu a gunmu ba wanda ya ma Aisha kazafi, a'a, Mariyatul Qibtiyya ita an kawa kazafi ba Aisha ba. Amma mun yadda Aisha na cikin layin waɗanda suka yi ma matar Annabi kazafi, amma mu ba mu yi ma Aisha kazafi ba. Wannan nayi karatu mai taken "Irhami uqulana ya ummul mu'minin", tausaya ma hankulan mu ya ummul mu'minai. Karatuka ne kwara uku wa'inda na yi su da inayan Allah sun fi shekara ɗaya da ni wannan karatu din insha Allah, kuma yayi intishari a duniya. "Irhami uqulana ya ummul mu'minin", tausaya ma hankulan mu ya ummul mu'minai. Karatu ne kwara uku, na warware zare da abawa, na nuna mas'ala na qadiyya ifki ƙarya ne tsakwaro. Na warware duk wa'annan bayanai da sirkulle da aka yi, na yi sa da sunan dirasa tahliliyya, karatu ne na warwara ga hadisai na ifki, na fannada su da inayan Allah subhanahu wataala. Yau man tana iya yiwa in dama ya samu wata rana mu saka su a wannan kafa ɗin insha Allah, da al'umma ta istifada da su, amma sun riga sun yaɗu kuma suna nan a hannunmu. Saboda haka wannan ayan ba ta magana akan wannan kwata-kwata, balantana kuka ba mana hujja da ita ku ce wannan aya ta hana a yi naƙad ɗin matan Annabi rahama. Dan me? In muka koma a cikin tafsiri ɗin an-Nisaburi, a hamish ɗin tafsirin Tabari, juz'i na 8, shafin takarda na 69, da tafsirin Qurtubi, juz'i na 12, shafin takarda na 209, da tafsirin Fathul Qadir na Shaukani, juz'i na 4, shafin takarda na 117. Suka ce wannan aya ta sauka ne fi raddin alaihim, raddi akan mushrikan Makka, da kuma barrantar da muhajirai maza da muhajirai mata. Domin me ya faru? A sababin nuzul inda mukhalifun suka faɗa akan wannan aya, suka ce mushrikan Quraishi sun kasance yarmunal mar'a, suna jifan mace allati kanat tuhajiru, wadda ta zamo tana yin hijira ila Madina, zuwa Madina, fi fatratil hudna, a lokacin yaƙin cacan bakan su. Duk wadda ta yi hijira a wannan lokaci ta fita ta yi hijira ta je Madina, sai su ce su mushrikan Makka sai su ce inna ma kharaja litufajjira. A taƙaice wannan matan ta tafi ne dan ta dinga zina, haka suke faɗa. Kenan sai Allah ya saukan da wannan aya domin yayi me? Yayi raddi wa mushrikan Makka, a ya ƙaryata su akan zargin da suke wa muhajirai maza da muhajirai mata.
Allah ya ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat, lalle wa'annan da ke jifan muminai, wannan nan da ke jifan shamakatantun mata, al-ghafilat, wa'anda suke rabkanannu daga aikata kowane irin fahisha, al-mu'minati, muminai wa'anda ke musu wannan, li'inu, an tsine musu fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, an tsine musu a ranar kiyama, walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, yaushe ne za a musu wannan azaba? Allah ce randa halussansu za su yi shaida a kansu, wa aidihim, da hannuwansu, wa arjuluhum, da cinanuwansu za su yi shaida a kansu, bima kanu ya'malun, ga abin da suka zamo suna aikatawa. Yawma izin, wannan rana, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah zai cika musu sakamakon su da gaskiya, duk abin da suka aikata na yin ƙazafi da yanki faɗi akan muhajirai maza da muhajirai mata, a Allah zai cika musu wannan a ranar kiyama. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Afwan, Allah zai cika musu addinin su na gaskiya, ma'ana suka yi imani da Allah. Suka yi imani da Allah, Allah zai cika musu sakamakon su da gaskiya, ya cika musu addinin su. Wa ya'lamun, a ranar za su san anna Allah, lalle Allah huwal haqqul mubin, shine gaskiya bayyananna. Sai Allah ya ce alhabisatu lil habisi, raddi akan mushrikan Makka. Alhabisatu, kazantattun mata, lil khabisin, na kazantattun mazaje ne. Wal khabisuna, kazantattun mazaje, lil khabisat, na kazantattun mataye ne. Wa tayyibatu lit tayyibina, kyawawan maza na gari na daɗaɗan mataye ne na gargaru. Wa tayyibuna, maza masu kyau, lit tayyibati, na mata ne masu kyau. Ula'ikal mubarra'una, waɗancan da ake zargi da zina na daga muhajirai mata, Allah ce abin tsarkakewa ne. Mimma yaqulun, daga abin da ake faɗa, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara, wa rizqun karim, da arziki mai na mutunci da Allah ya tanada musu. Ashe wannan ayan in ka koma a cikin tafsirin Nisaburi wanda as-sajjal a Hamish in Tabari, juz'i na 8, shafin takarda na 69, da tafsirul Qurtubi juz'i na 12, shafin takarda na 209, da tafsirul Qadir na Shaukani juz'i na 4, shafin takarda na 17, kaga sirrin sabkar ayan akan mata muhajiran da suka taso ne, ba mas'ala bace na matan annabi. Me yasa kuke halqul awraq, kuke rikita takaddu? Me yasa kuke haka? Fadalan an a ce wannan ayan ta sauka ne akan barantar da Aisha, fadalan akan wannan, la la la, wannan ayan ga dalilin saukar ta a cikin turas ɗin kwa kuka faɗa. Wannan shine sirrin saukanta. To idan wannan shine sirrin saukar wannan ayan, ashe ba dalili bane akan mujarrabi ko kuma a ce wannan ayan ta sha makance cewa Allah ba zai sa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata wadda ita wannan mata ba mata bace ta gari. In jiwa ba ga waɗanda muka faɗa ba a baya, waɗanda suka yi ridda daga matan annabi, kuma annabin rahama bai sani bane, Allah bai sanan da shi bane cewa wannan matar ba ta gari bace, za ta yi ridda ta kafirce ma annabtansa, kuma annabi ya aure ta. Me yasa ke tuka da warwara? Me yasa ba ku amfani da hankalin da Allah ya baku? Ku tsaya ku yi la'akari da al'amura. Nan ga annabi ya saki wasu mataye saboda me? Ba na gargaru bane, kuma ya riga ya arme su. Ka ice muna Allah bai zaɓa wa annabi, ko ya aka yi Allah bai ma annabi zaɓe ba, ya auri matar da ta kafirce ma annabtarsa, irin su Shamba'u bintu Amru, wadda ɗan annabi Muhammad ya rasu, Ibrahim Mu'azzam salamullahi alaihi, tace inda annabin Allah ne da Allah ba zai kashe ɗansa ba. Matar annabin Allah ce. Ku tambayi Allah ya aka yi haka? Ka bar annabin ka ya auri matar da za ta yi ridda daga baya ta yi inkarin annabtansa? Ga Qutailatu bintu Qaisu al-Kindiya mun faɗa, matar annabi ce, bin nihaya ta yi ridda. Shi Allah bai iya zaɓe ba ne, ya bar annabi ya auri Qutaila Ya armi Qutailatu, Allah bai iya zaɓe ba ne, annabi bai san maslaha ba ne. Allah ba shi wannan matar da za ta yi ridda a bayansa. Fama li ha'ula'i alqawm la yaqaduna yafqahuna hadisa. Saboda duk wani muhawala na ilsa'i tuhum ga Shi'a muhawala ce ta yuyuyu, aiki ne wanda baya da amfani, domin bai da natija, bai da samara. Wannan mas'ala ɗin Allah subhanahu wata'ala ya nuna muna da gaske akwai matattaku waɗanda mata ne na annabin rahama, na annabawan Allah, waɗanda waɗannan matan annabawan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yi naƙadinsu a cikin Alƙur'ani. Mujarradin mace ta auri annabi baya canza al'amari ya maida tafi kowa imani a duniya. Mu koma misali a Suratul Tahrim. A Suratul Tahrim a aya ta 10, saboda Allah ya san akwai ɗan jumudi, domin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha dan ta zamo fitina ga wannan al'umma. Mun faɗi sirrin auren Annabi Rahama, duk auren da annabi yana da manufa. Wala Allah rawan da ta taka, in ba ta aure Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wali ba za ta iya taka wannan rawan ba. Amma domin ta zama fitnatul lakum, Allah ya kaddara haka a hikiman Allah. Amma ba a zargin annabi in ya auri matan da ba ta gari ba ce, ba a zargin annabin Allah. Dan ne a Surat Tahrim Allah yake faɗa, ya ce daraballahu masalan lil ladzina kafaru, daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafurta. Allah ya buga musu misali mata annabi Nuhu da mata annabi Lot, kana ta tahta abadaini min ibadina salihain, sun kasance ƙarƙashin bayuna guda biyu, min ibadina salihain, daga bayuna na gargaru kwara biyu. Fa khanatahuma, suka yaudari annabawan Allah. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, zamowansu matan annabawa, waɗannan annabawan ba su wadatar da waɗannan matan da wani abu ba. Wa qila dakhulan nara ma'a dakhilin. Allah ya ce ma matan Nuhu da matan Lutu, ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Idan gaban annabin rahama wasu annabawa sun auri wa'insu mata da ba na gari ba ne. Alƙur'ani ne ya faɗa guda. Ashe a gaban annabi rahama sallallahu alaihi akwai annabawan da matansu ‘yan wuta ne, ta ƙaƙa hakan zai koru a saha ɗin muƙam na annabi rahama idan annabi Nuhu da yake cikin ulul azam minar rusul bai samu mata ta gari ba da nassin Alƙur'ani, ta ƙaƙa za ka zo ka ɗame karenka da rana ka ce dole in annabi zai aura sai aure mata ta gari? Waye faɗa maka wannan? Shi lafazin na Alƙur'ani ne ko mantiqul jahiliya ne? Ba na tsammanin wannan ra'ayi ne na Alƙur'ani, la, domin Alƙur'ani ya faɗa muna mujarradin aure baya canza ma'bad na imani, na nasiyat, na wannan na mace baya canzawa mujarradin aure. Da aka sai Allah ya faɗa muna akwai wasu annabawansa biyu da ƙarƙashin su akwai waɗansu mata da suka yaudare su. Ran kiyama sai Allah ce musu ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Idan a wannan aya Allah nuna muna akwai annabawan da ba su samu mata na gargaru ba. Mun iya cewa ya aka yi Allah ya ba annabi Nuhu annabta bai zaɓa mai mata ta kware ba? Ka iya faɗa ma Allah haka? Ka iya faɗa wa Allah menene yasa Allah subhanahu wataala ya ba annabi Lutu alaihi salam annabta amma ya kasa zaɓa mai mata ta gari? Ka iya faɗa ma Allah haka? Sannan matan annabi Lot da matan annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce ‘yan wuta ne, za ka hana su shiga wuta? Ko za ka zamo lauya a gaban Allah akan cewa ya za a yi mata na ta je jahannama? Nasi ne na Alƙur'ani. Dan Allah ya nuna muna abin da suka tafi a kai ba haka ba ne, maganan ba mujarradin aure ba ne. Wadaraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna. Allah ya buga misali ga wanda suka yi imani matar Fir'aun. Iz qala rabbi ibn li inda baytaka fil inda, afwan, Allah subhanahu wataala ce, wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'at fir'auna. Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani, matan Fir'aunu. Iz qala, lokacin ta ce, rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina mini a gunka, ka gina min wani ɗaki a cikin aljanna, wa najjini, ka tseratar da ni min fir'auna wa amalihi, daga fir'aunu da aikin fir'aunu, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tseratar da ni daga jama'an da suke so azzalimai ne. Anan Allah ya ba mu labarin duk kafircin fir'aunu da jabberancin fir'aunu, wanda Allah ya ce innahu kana aliyan min al-mufsidin, shi na koli ne a cikin mabarnata a duniya, amma matarsa ya aljanna ce. Ashe mas'ala ce ta imani, ba ta matar wa kike ba. Mas'alan ta imani ce. Matan fir'aunu ta yi da'an Allah, ya aljanna ce. Matan Nuhu da ta saba ma Allah, ya wuta ce. Matan fir'aunu ta yi da'an Allah, ya aljanna ce. Matan Lutu ta saba ma Allah, ya wuta ce. Matan kowane annabi ta saba ma Allah zai je jahannama. Komi taurin kanka wallahi sai ta je. Kuma abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Da haka abin da ake la'akari ga matan annabawa su ne su zamo cewa waɗannan suna ɗa'a gawa ga Allah subhanahu wataala, sun yi biyayya ga dokokin Allah subhanahu wataala. Amma la samaha Allah, idan aka samu wata mata daga matan annabin Allah subhanahu wata'ala, matan annabin Allah, ya zama wannan matar ta annabin Allah ba ta yi da'a ga dokokin Allah ba, ba ta bi umarnin Allah ba, za ta je wutan jahannama ne la mahala. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukan da ayoyi na musamman wanda ke magana akan menene nauyin su wa'annan matan annabin rahama. Misali a suratul Ahzab a aya na 421, inda Allah ke cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidina al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah ce ya kai annabi, ka faɗa wa matanka in kun kasance kuna nufin rayuwar duniya wa zinataha da ƙawan duniya, fata'alaina ku zo, umatti'kunna in ji yanda ku daɗi, wa usarrihkunna in sake ku sarahan saki jamilan mai kyau. Haka Allah ya ce ya faɗawa matansa daga cikinsu duk mai son ta hole a duniya, ta zaɓi rayuwar duniya, Allah ce su zo ya ji yanda su daɗi, ya ba su kyaututtuka, ya sake su saki mai kyau. Wani aya ya sauka lokacin da masu daga matan annabin rahama suka dinga kallafa mai, wani zai sau mata ɗan kwali na Yemen, wani zai zo bargon ƙasan haka suka dinga. Allah ya ce a'a, ba gidan manzon Allah ba. Ka faɗa musu ya manzon Allah, in kun kasance kuna son rayuwar duniya da ƙawan duniya, ku zo in ji yanda ku daɗi, in sake ku saki mai kyau. Kuma daga cikinsu mun faɗa a zama na farko akwai waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya na suke su, akwai wata zaɓa haka. Amma wa in kuntum turidina Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah, in kun kasance kuna nufin Allah da manzan Allah da gidan ƙarshe, fa inna Allah a'adda lil muhsinati, lalle Allah yayi tattale ga masu kyautatawa min kunna daga cikin ku matan annabi. Duk mai kyautatawa Allah ya mata tattalin ajaran sakamako aziman mai girma. Sai Allah ya ce ya nisa annabi, nabi, ya ku matan annabi, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wadda ta daga cikin ku ta zo da wata fahisha mubayyinatin bayyananna, yudha'af laha azab, za a riɓiɓiya mata azaba da ifaini riɓi biyu, wa kana zalika ala Allah yasira. Yi ma matar annabi azaba in ta saba ma Allah, ga Allah abu ne mai sauƙi, ko kaki ka kafirce ma Allah. Mu kiyaye da kyau. Allah ya kira su ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin, duk wanda daga cikin ku ta zo da wata alfasha bayyananna, wannan matar yudha'af laha al'azab, za a riɓiɓiya mata azaba, ita azabar ta riɓi-riɓi ne da Allah.
Riɓi biyu za a yi mata na azaba. Wa kana zalika ala Allah yasira. Yi ma mata annabi azaba in ta je da alfasha bayyananna abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala, ba mai wuya ba ne. Ko kana ga abin ya koru, shi ga Allah abin yana yiwa. Sai Allah yake cewa wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi, wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Wadda ta yi dinga ibada, ta dinga bauta daga cikinku, ta dinga bauta ma Allah, ta dinga da'a ga Allah da manzon Allah, wa ta'amala salihan, ta aikata aiki na gari. To daga mata annabi ta yi wannan, nu'tiha, za mu ba ta ajraha, ladatta, marratayn, ita ma riɓi biyu. Kenan matar annabi in ta saba ma annabi azaba riɓi biyu za a yi mata. In ta saba ma Allah azaba riɓi biyu za a yi mata. In ta yi da'a lada riɓi biyu za a bata. Wa a'tadna laha rizqan karima, mun mata tattalin arziki na mutunci. Idan Alqur'ani bai kore yi ma matar annabi azaba ba, balantana naƙarɗin matar annabi ya zan abin magana. Idan Alqur'ani ya yi naƙarɗin matan annabawa, shine matar annabi Lut alaihi salam da matar annabi Nuh alaihi salam, dan me hakan zai zama wa korarre ga matan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi? Sannan idan har za a iya keta alfarman manzon Allah ga iyayensa, to dan me za ka zo kare matan manzon Allah? Wannan shi ne abin da muke so a fahimta. Sai Allah subhanahu wataala sake faɗa akan haƙƙin su matan annabi. Allah ya ce, ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba ku zamo tamkan sauran matan duniya ba, ba ɗai da matan duniya kuke ba, amma da sharaɗi in ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Idan matar annabi ko matan annabi sun fi sauran matan duniya, amma da sharaɗin takwa. In ittaqaytunna, in sun ji tsoron Allah. Amma dan ta auri annabin rahama ba ta ji tsoron Allah ba, a'a, ba ta fi kowa ba. Qur'ani ya tabbata ne. Fala takhda'na bil qawl, kada ku sassatar da magana ƙasa ƙasa, ku yi magana mai laushi. Fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun, wannan da a zuciyarsa akwai rashin lahiya, mun yi magana a baya kansa, yayi tsammanin ya aure ku, kar ku yi wannan. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta gari. Shine umurnin da Allah ya ba matan annabi. Ba su bi kowa ba sai in sun tsoron Allah. In sun tsoron Allah, in suka yi da'a Allah, lada biyu gare su. In suka saba ma Allah, azaba riɓi biyu Allah zai musu. Sannan kuma ba ɗai ne da matan duniya ba, amma in ittaqaytunna, in kun tsoron Allah. Wannan shi ne sharadi. A san matar annabi ta zame at-taqwa. In matar annabi ta rashi taqwa, to shi kenan makomanta wuta ne. Shi ne abin da Allah ke faɗa mana a cikin wayannan ayoyi. Kuma yi mata azaba riɓi biyu, Allah ce wa kana zalika ala Allah yasira. Yi mata azaba riɓi biyu gun Allah abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba. Har yau Allah subhanahu wataala sake faɗa muna fiqhun matan Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj ad-jahiliyyah al-ula. Ku zauna a cikin gidaddajinku, kada ku dinga fita irin fitan jahiliya na farko. Idan matan annabi Allah ya buga musu hijabi. Kada samu matar annabi ta hau raƙumi, ta zama kumandan yaƙi, tana yaƙan ƙatta, kada samu wannan. Matar annabi, Allah ya umurci matar annabi ta zauna a cikin gidanta. Ba a ba ta daman ta zan kumandan yaƙi ba da za ta tsale saman raƙumi, ana katsan kawuka a gabanta, tana ba da umarni da hani. La. Wa qarna fi buyutikunna. Allah ce ku zauna a ku tabbata a cikin gidajen ku, habisai ne na manzan Allah, haramin manzan Allah, kar ku fita daga gidan manzan Allah, ku tsaya wurin ku. Haka Allah ya faɗa kansu. Kar ku yi fita irin fitan jahiliyan farko. Allah ya ce wa aqimna salata, ku tsaya da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasuluhu, ku yi da'an Allah da manzan Allah. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa akan haƙƙin matan Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Kada mu tafi a bisa atifa, kada mu zama cewa an maida mu gauga'u gaulaye waɗanda ba sa amfani da ƙwaƙwalwan da Allah ya ba su. Ga Ƙur'ani gabanmu yana magana, amma ba ma tadabburi da Alƙur'ani. Kana naƙadin mahaifan manzan Allah ka kai su jahannama, kana kare sahabban manzan Allah da matan manzan Allah. A lokacin da ka kai iyayensa wuta, amma kuma baka yadda a yi naƙadin sahabinsa da matansa. Kaga wannan wani abu ne wanda ya saba ma hankali. Sannan maganan ba ja za a yi annabi Allah ya kasa bashi mata ta gari, ya za a yi annabi ya kasa samun mahaifa na gari? Shine abin al'ajabi, ai ba wannan da kuka kawo muku. Ba tambayan ku da kuka muna ba a abin al'ajabi, tambayar da mu muka muku da kuka yadda cewa ba zai yi annabi ya samu matar da ba ta gari ba, to ƙaƙa zai ya samu shi ko iyayen da ba na gari ba? In akwai abin al'ajabi, a nan mamaki yake. A nan mamaki yake. In labari ne, wannan shine labari. Sannan idan naƙadi ne, to Allah ya yi naƙadin matan annabawa, su ne mata annabi Nuhu. Da ta fanɗare ma Allah ta zan ‘yan wuta, Allah bai shiru ba, Allah ya faɗa mana ‘yan wuta ce. Mata annabi Lutu alaihi salam da ta fanɗare ma Allah, ba ta yi ɗa Allah ba, Allah ya faɗa mana ‘yan wuta ce. Allah ce zaman su ƙarƙashin bayuna na gargaru bai wadatar da su komai ba, a ran kiyama Allah ta shiga wuta. Dan Allah ya nuna mana cewa mujarradin mace ta armi annabi bai maida ta ta zama ta fi kowa imani a duniya, kuma ba a naƙadin ta injiwa. Ga kuma waɗanda annabi ya aura ya saka dan ba su da ahaliyan su ci gaba da rayuwa da manzon Allah, annabi ya sake su. Ba a tambayan Allah ko annabi me yasa Allah ya haka, domin akwai hikimomi waɗanda mun faɗa, waɗanda waɗannan hikimomin su ne suka sa annabi ke auren waɗansu mata tako. Annabi yakan auri wata, na faɗa gaba ɗaya, kowace mace daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galiban ga abin da yasa annabi ya aure su. To wannan ɗin da muke jayayya da ku akai, an yi hakan ne sun zama matansa ne don su zama ibtila'i gare ku. A ga Allah za ku bi ko a ba za ku bi? Domin inda ba samu shiga gidan annabi ba, ai ba su ba ku umarni ku bi. Ba ku fara har ku yadda ku iya ba annabi mahaifiya ƴan wuta, ku ba shi baba ɗan wuta, amma ku ce su waɗannan tsarkakakku ne. Ta kaga za a yi haka? Allah yana cewa mushrikai najasa ne. Allah yana cewa duk wanda ya shigar da shi, ya shigar wuta, ya walakantar da shi. Ku ce wai baban annabi zai tafi jahannama, amma ku zo kuna faɗa da mu akan sahabban manzon Allah. Ku ce mahaifiyar manzon Allah za ta je jahannama, amma kuna faɗa da mu akan matan manzon Allah. Muna son ne a faɗi komai da sunansa, kuma ku daina khaldul awraq. Wannan shine daga cikin manufofin abin da ake nufi da mai ummahatul mu'minin. Dole sai ka tsaya ka yi tadabburi da ayoyin Alqur'ani. Wina ayoyi sun nuna mana ƙarara ƙaƙa Allah yake buƙata ga matan annabi. Ya faɗa sun fi matan, ba da matan duniya ba ne, amma sharaɗi idan taƙaitu ne sun tsoron Allah. Idan mun tsoron Allah ba to shikenan. Kuma za mu kawo dalilan da ke nuna cewa akwai waɗanda Alƙur'ani Allah ya faɗa ba sa gidan manzo Allah, amma sun fi su. Kuma za mu iya kawo wannan in Allah ya yarda. Dole ki aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fi islam Ismail Garba yaqul taba Allahu awqatakum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa al-jadid ahbab rasulillah fi amanillah insha Allah. Sai gobe muna cikin masu rayuwa za mu wasala wannan karatu insha Allah.